Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu ya bar shi kafin ya kai shekarun balaga. Wannan a shari'ance kenan. Sannan a al'adance kuma ana la'akari da maraya akan wanda duk yake da rauni, wanda ba shi da uwa ko uba. To amma magana tana ƙarfafa akan wanda ya mutu ba shi da uba, saboda uba shine wahalhalun rayuwa suka wajaba a kansa game da abin da ya shafi ɗansa har zuwa lokacin girmansa. Maraici wani rauni ne da jarrabawa da Allah kan jarrabu wasu daga cikin bayinsa. Don haka shi yasa shari'a sai ta tanadar wa maraya waɗansu abubuwa na gata da agaji. Abu na farko, ta tilasta a bashi haƙƙinsa, a kiyaye masa haƙƙinsa na dukiyarsa, kamar yadda ayoyin Suratul Nisa'i suka faɗa. Aka kuma sanya narko akan waɗanda suke cinye dukiyar maraya. Kuma ya tabbata a cikin Alkutubu Sitta daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sama ke cewa ku guji laifuffuka guda bakwai masu halakar da mutum, wanda daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cin dukiyar maraya. Sannan abu na biyu, shari'a ta kwaɗaitar akan taimakawa maraya da tausasa masa, ta sanya lada mai tarin yawa akan haka. A Ubangiji subhanahu wataala ya alkawari akan duk wanda yake taimakawa maraya, to shi ma duk ran da ya mutu ya bar marayu, zai samu inda za su kulan masa da marayunsa, kamar yadda Allah ya faɗa: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. An ce ko rabon gado ake, in wa'yansu marayun da ba su samu dukiya a wajen mahaifinsu ba suka zo kallo, to a ɗan taimaka musu. Wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu waksuhum wa qul lahum qawlan ma'rufa. To sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ke cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi da ke cikin Sahih Bukhari da wannan sa, yake cewa da ni da wanda ya ɗauki maraya ya kula da shi kamar haka ne. Sai manzo Allah ya nuni da 'yan yatsunsa guda biyu, as-sababa wallati taliha, akan cewa a aljanna gashi ga wanda ya kula da maraya. Annabi sallallahu alaihi ya kwadaitar akan a janyo maraya, a sa masa kwano a dinga cin abinci da shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba wannan babi muhimmanci, yake cewa wanda duk yake so a bunƙasa masa arzikinsa, a yalwata masa a cikin ajalinsa, to ya ɗora hannunsa ya shafi kan maraya, shafa ta tausayin da za ta janyo har ya taimaka masa. Ana kula da maraya ta hanyar sauke masa nauyi na haƙƙinsa da aka ba ku ajiya da amana, kula da haƙƙin juya su idan juya su ake yi, adana su, bashi su a lokacin da za su amfanar da shi. Sannan kuma ya shafi bashi sadaka. Sadakar nan ta wajibi ce kamar zakka, musamman in yana da ƙarancin abin da aka bar masa, to a bashi zakka sai ya zama akwai ladan zakka, akwai ladan kula da maraya. Akwai sadaka ta taɗawu'i, shine ka ɗauki abu ka bawa miskini ko talaka da sunan Allah ya baka lada, Allah ya kashe maka zunubanka, ya ƙona maka su sakamakon ba da wannan sadakar da kai, kamar da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Sannan kuma akwai taimako da tallafi da agaji. Maraya ne, za a biya masa kuɗin makaranta, za a bashi, za a nema masa magani a asibiti, zai yi aure ko za a yi mata aure, a'a zai gina gida, ko kuma za a sai masa wani abun hawa domin rage masa raɗaɗin rayuwa, ko wani abu dai na tilas na rayuwa, ko hatta ma na jin daɗin rayuwa da walwala. Sai aka ga cewa to ga wani abu da za a bayar, sai wani ma shi ma ya ɗauko nasa ya bayar domin sauƙaƙa wannan marayan, saboda rashin uba ba ƙaramar musiba ba ce. To shari'a tana maraba da wannan, kuma wannan zai zama akwai ladan tabarru'i da kuma ladan kula da maraya. Kuma mutum sai ya shiga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan masu mai da hankali akan abin da ya shafi al'amarin maraya. To yanzu kuma ga azumi ya zo a lokacin da mutane suke da buƙatar kulawa ta iyayensu da iyayen gidansu. To maraya ba shi da uban da zai kula da shi. To idan mutum ya taimaka wa maraya, zai samu ladan taimako a cikin azumi, kuma Allah zai ƙara masa da waiwayar maraya, musamman maraya wanda yake mabuƙaci. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa. Akwai batun kayan sallah, akwai batun tallafi na abin da ya shafi ɗan sabunta abinci a cikin azumi, da kuma akwai tallafi na taimaka masa da agaza masa akan abin da zai tada komaɗarsa ya riƙe shi ko da bayan azumi.
Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.